Wata babbar kotun jihar Jigawa da ke Birnin Kudu ta zartar da hukuncin kisa ga wasu mutane biyu da kotun ta same su da tafka laifin haɗa baki tare da kashe wani Yakubu Ibrahim tare da jefar da gawarsa a gefen titi. Mutane biyu an gurfanar da su ne a gaban kotun a saboda haka da aka haɗa baki tare da yin fashin wayar salula da kuɗaɗe da kuma ƙwace masa mota kafin daga bisani suka kashe shi. Laifin dai an ce sun tafka shi ne tun a ranar 30 ga watan Agustan shekarar 2021 a kan hanyar Kano zuwa Maiduguri a daidai Kwantaga da ke Birnin Kudu a jihar Jigawa. Lauya mai gabatar da ƙara ya gabatar da shaidu guda huɗu tare da gabatar da ababen da 'yan sanda suka tattara na hujjoji ga kotu, inda kuma mai shari'a Musa Ubale ya ce waɗanda ake tuhuma duk kotu ta same su da laifi a duk tuhume-tuhume guda uku da ake musu, a don haka kotu ta zartar musu da hukuncin kisa ta hanyar rataya. A tuhuma ta ƙarshe da kotu ta same su da laifi kamar yadda sashe na 97(1) da sashe na 298(1) da kuma sashe na 221 na kundin hukunta manyan laifuka na Najeriya ya tanada. Sai dai kotun ta ba su wa'adin watanni 3 su ɗaukaka ƙara idan ba su gamsu da hukuncin ba. A daidai lokacin da muhawara akan mafi ƙarancin albashi na ƙasa take daɗa zafafa a matakin ƙasa, akwai kokwanton cewa ko da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da TUC ta amince da matsayin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da biyan naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a jihar Anambra ta iya biya. Rahotanni sun ce a jihar Anambra an jima ana muhawara akan halin ni'yasu da ma'aikatan jihar suke ciki da suka haɗar da ɗan albashi da bai taka kara ya karya ba da suke isa gida da shi a ƙarshen kowane wata, wanda mafi ƙarancin albashin naira 30,000 da ake biya a yanzu haka a Najeriya ne. A yayin wata ganawarsa da 'yan jaridu a baya-bayan nan, shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa NLC, Comrade Joe Ajaero ya faɗi cewa a lokacin da ake tsaka da tattaunawa don cimma matsaya da gwamnatin tarayya akan mafi ƙanƙantar albashi ma'aikatan na ƙasa, shi kuwa gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya kasa zaune ya kasa tsaye, yana ta kiran sauran gwamnoni tare da zuga su cewa kada su yi watsi da mafi ƙanƙantar albashi da gwamnatin tarayya za ta amince da shi. Hakan nan wani ɗan kwamitin jagorancin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC, Comrade Benson Upah, ya bayyana cewa jihar Anambra na daga cikin jihohi mafiya muni da ma'aikata ke aiki a cikinsu a faɗin Najeriya.